أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Barkanmu da zuwa wannan maktabar tamu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da karatuttukan da muke yi, inda muka yi alkawarin cewa kowane sati za mu dinga yin karatun kwamfuta da kuma sola da abin da ya shafi electronic. Duk da ba kamar yadda kullum nake maimaita, ba don mun iya ba, sai dai don toshe wani kafa. La'alla idan muka yi irin wayannan abubuwan, wasu wanda suke kasa da mu za su iya amfana, kamar yadda Allah yake faɗa wa fawqa kulli zi ilmin alim. Saboda haka mu ma dan abin da muka sani dan mu yada, wannan shine manufar. To alkawarin da na yi dai na da, saboda wasu dalilai, abubuwa da suka yi min yawa a gabana, in yi wannan in yi wancan, na kasa cika wannan alkawarin na yin wannan darasin a kowane sati. Ta yadda gashi nan yau kusan ina ga wata ban yi komai na ɗaura akan wannan channel ɗin namu na Shawakar Kwamfuta ba. Wato dai wanda muka ɗaɗɗaura na baya, ga wanda yake da kwaɗayi zai hau YouTube ya duba, amma sabo dai ba mu samu mun ɗaura ba, har wasu daga cikin ɗaliban masu bibiyan wannan channel ɗin sun mun magana. To na yi alkawari na ce insha Allah a cikin wannan hutu na sallah ɗin zan yi ƙoƙari in cika wannan littafin da muke kai, wanda muka yi masa take da Duniyar Madannai, inda muke magana akan abubuwan da ya shafi keyboard. To mun yi darasi ɗaya, biyu, uku mun ɗaura kan channel namu dai a YouTube, ga wanda bai samu ya bibiya ba zai iya zuwa ya duba su. Yau kuma insha Allah za mu yi darasi na huɗu, a inda za mu tashi a cikin littafin namu, wanda dai duk wanda yake bibiyan mu a wannan channel ɗin ya riga ya mallaki wannan littafin tuni. Wanda bai mallaka ba kuma insha Allah zai je ya nema, ko in an sa shi a group namu sai ya samu. To za mu tashi a yau a saffa na 11, ma'ana shafi na 11, inda kuma namba 2 daga cikin jerin abubuwa biyar. Dama mun ce madannai, in ana koyar da ilimin kwamfuta ana raba shi kashi biyar. To yanzu mun karanta kashi na ɗaya, za mu shiga kashi na biyu, shine alphanumeric keys, wato maɓallan rubutu. Menene sirrin da yake jikin alphanumeric keys? Ta ya ake amfani da su? Me da mene a jikinsu? Wannan shine abin da a yau za mu tattauna insha Allah. To sai muka ce alphanumeric keys, maɓallan rubutu. Maɓallan rubutu su ne dukkanin maɓallan da suke ɗauke da haruffan A da B da C, in a Hausa ne A, ba, ca kenan, har zuwa za, ma'ana Z. Sannan kuma akwai maɓallan da suke ɗauke da lamba 1, lamba 1 kenan, har zuwa 9, lamba na tara, da kuma 0, sifili, da madannin enter, da shift, da caps lock, da tab, da space, da baka biyu, ma'ana bracket kenan, da waƙafi, shaula kenan, ko mu ce a comma, da aya, full stop kenan, da alamar tambaya, question mark kenan, da alamar motsin rai, exclamation mark, da tambarin ragi wato minus, da ƙari, plus kenan, da alamar nassi, quotation mark kenan, da sauransu. Waɗannan duka suna cikin maɓallan rubutu. Don haka su waɗannan maɓallan ba su da wani aikin da suke yi a kwamfuta face rubutu. Ba sai mun tsaya mun ɓata lokaci a kansu ba, domin duk lokacin da ka danna a misali, sai ka ga ya ka danna A misali, ma'ana ka danna A, sai ka ga ya rubuta maka A akan allon a kwamfuta ko kuma akan allon talabijin. Haka ma in ka danna ba, ma'ana B kenan, da ca, ma'ana C kenan, dukkan haruffan, wato duk wanda ka danna sai ya fita a jikin screen naka. Wannan kawai shine keyboard da ya gashi nan kana gani duk abubuwa a rubuce. To duk abin da ka danna shi zai bayyana akan allon talabijin naka, ma'ana akan screen. In kuma da Larabci kake rubutu, shi ma za mu yi bayanin sa a gaba insha Allahu, ma'ana yadda za ka yi amfani da keyboard na Larabci, ko kuma ko da keyboard ɗin ka je cafe ne ka ɗauki wani kwamfutan wani ne, kana so kai kuma ka yi amfani ka yi rubutun Larabci, to amma keyboard ɗin ba kowanne ne yake da Larabci a jiki ba. To za mu faɗi yadda za ka yi insha Allah ka koyi. Gashi keyboard da na Turanci ne, amma kuma kai za ka yi rubutu da Larabci wanda zai dinga bayyana a screen naka insha Allah. A gaba za mu yi bayani. Sai.
Muka ce yadda Larabci kake rubutu, shi ma za mu yi bayani a gaba insha Allah, amma sai dai akwai wasu daga cikin maɓallai wanda ya kamata mu san ayyukansu a wajen yin rubutu. Ga su kuma kamar haka. Ma'ana za mu yi magana akan waɗannan maɓallan a taƙaice, domin an rubuta su ne, abbreviation aka yi, an takaita yawanci, ba wai asalin wannan nan aka rubuta. Kamar wannan caps lock, kaga wannan shift, wannan backspace, wannan kuma space bar, wannan tab, wannan enter. Wani lokacin kuma kamar akwai su alter ko alter da ake faɗa, to za ka ga an takaita abin, ko control. To duk za ka ga ba rubuta abin gaba ɗaya ba. To ba mamaki wani yana buƙatan ƙarin bayani akan wa'annan. Sai muka ce to ga abubuwa guda shida nan a cikin maɓallai. Na farko sai muka ce amfanin cap lock. Shi cap lock mai amfaninsa? Za ka ga wani button a hannun hagu a jikin keyboard naka, sai an rubuta masa cap lock. To me amfaninsa? Sai muka ce shi kuma maballin cap lock ana amfani da shi ne in ana so a yi rubutu da manyan haruffa, wato capital letters. Idan kuma ka sake buƙatan yin rubutu da ƙananan haruffa, wato small letter, sai ka ƙara danna wannan maɓallin. Don haka duk lokacin da ka rubuta wani, ka fara rubutu a manhajar rubutu ta Word, sai ka ga yana rubutu da manyan haruffa, sai ka danna wannan maɓallin sai ya gyara. Sannan kuma zai kunna maka wani wuta a saman madannai don ya nuna maka cewa wannan tsari na manyan rubutu yana aiki, don ka kashe. Sai dai wannan wutan tsarinsa daban ne a jikin madannan laptop da na notebook. Ma'ana duk lokacin da ka danna cap lock, ma'ana capital letter, don a Turanci muna da kashi biyu na rubutu: akwai small letters, akwai capital letters, manyan haruffa da ƙanana. To duk lokacin da kake so ka yi rubutu da capital letters, akwai abin da za ka danna a jikin keyboard, sai ya kunna ma wani wuta a jikin keyboard din, ya nuna maka cewa fa yanzu cap lock ya kunnu. In ka kashe kuma haka. To amma wannan wutan da muke magana za mu nuna shi a gaba, tsarinsa daban ne a wani kwamfuta zuwa wani kwamfuta, ma'ana ana caccanza musu tsarin su da gurbin da suke. Wannan dai a taƙaice magana akan cap lock. Number 2, na biyu, amfanin shift. Shi kuma wannan maɓallin yana da amfani mai yawa, amma sai dai a yawancin lokaci ana amfani da shi tare da wani maɓallin daban, musamman ma kuma a manhajar rubutu na Word. Misali idan kana so ka yi rubutu, misali idan kana so ka yi rubutu da babban harafi na Turanci, amma kuma ba dukkan rubutunka kake so ya zama mai babban harafi ba, kawai dai harafin farko ne ko kuma na ƙarshe, sai ka danna maɓallin shift. Sannan sai ka danna harafin da kake so, sai ka ga ya rubuta maka a babban harafi. Ma'ana in ka danna shift ka riƙe, za a ce ma shift, shift A ko shift B, ma'ana shift plus kaza. Ka danna shift ka riƙe, in ka danna A sai ka ga A din ya fita capital letter babba. In ka danna shift ka riƙe ka danna B, sai ka ga B din ya zama babba. In kuma dama manyan rubutu yake rubutawa, in kana so ya rubuta ƙarami, sai ka danna shift din, sai ka rubuta danna A, sai ka ga ya zama ƙarami. Ma'ana in kana so dai ba koyaushe za ka dinga yin rubutu da manyan ba, wani lokaci ne, to za ka yi amfani da shift. Akwai wani aiki kan sama daban ban da wannan. Sai muka ce sannan kuma yana da aiki na biyu, shine dukkan maɓallin da yake da harafi biyu a kansa ko yake da wani tambari a kansa, to ana amfani da maɓallin shift ne don a yi amfani da wannan harafin na biyu ko tambarin. Misali, kana cikin rubutu sai ka buƙaci yin amfani da alamar tambaya ko alamar motsin rai ko waƙafi ko aya da sauransu, to ba za ka samu wannan abubuwan ba, ba za ka samu a waɗannan abubuwan ba. Dole sai ka yi amfani da maɓallin shift, sannan za ka danna maɓallin da yake ɗauke da abin da kake buƙata. Sannan kuma in kana rubutu da Turanci sai ka buƙaci ka saka Larabci, to za ka danna maɓallin Alt, sannan sai ka danna shift, sai ya canza maka yare daga Turanci zuwa Larabci. In ka sake yi kuma sai ya sake koma Turanci. Amma da sharaɗin cewa kwamfutar tana ɗauke da yaren Larabci a cikinta. An babu, ba zai yiwu ba. Ma'ana shift, muna da musamman mabannin a keyboard ɗin laptop ko notebook. Za ku ga kowane keyboard a yawancin lokaci, ba duka ba, sai 'yan kaɗan, za ku ga akwai wasu alamu a kansa. Ma'ana akwai tambarin kamar question mark, exclamation mark, akwai minus, akwai plus, akwai full stop, akwai waye, wa'annan duka. A wani lokacin kuma za ka ga wasu tambari haka, tambarin naira, tambarin dala, tambarin hash, tambarin at. A wani lokacin kuma kana buƙatan star, a wani lokacin kana buƙatan gashi abubuwa da yawa. To shin wa'annan kuma gashi nan keyboard ɗin da in ka danna, an san ka danna A, A zai fita, in ka danna B, B zai fita. To wani button ɗin sai ya kalli abu biyu a kansa. To me ma'ana hakan? To in kana son abu ɗayan babban wanda aka rubuta da babba ko kuma da kalan fari, to kana danna keyboard ɗin direct abin zai fita. Amma in ka ce kana buƙatan wannan ƙaramin tambarin, ko abin da aka rubuta a sama, ko abin da aka rubuta shi da ƙaramin namba, ko ƙaramin alama, ko aka canza fentin, to in shi kake so fa, sai ka danna shift ka riƙe, sannan sai ka danna wannan button ɗin. Sai ka ga misali yanzu laptop ɗin da nake amfani, in kana buƙatan star, gashi nan a P, aka sa P babba kan button ɗin, sai aka sa star da launin blue kuma ƙarami a gefe. To in ina so star ya fita yana cikin rubutu, sai in danna shift in riƙe, sai in danna maballin da aka rubuta P a jikinsa. To P ɗin ba zai fita ba, sai star ya fita. Domin da ban danna shift ba fa, me zai fita? P. To in ka riƙe shift sannan ka danna, sai star ya fita. In ina buƙatar namba, gashi nan, ina zan samu number 1 a jikin J, keyboard ɗin da yake button da yake da J. In ina buƙatar 2, button da yake da K. To ta yaya za in na danna zai fita? To sai na riƙe shift. Sannan kana so ka canza yare a kwamfuta bayan ka yi installing ɗin yaren, akwai abin da a kwamfuta ake cewa installing ɗin a manhaja. Ma'ana dukkan wani abu kwamfuta shi yana zuwa ne kamar yadda muka faɗa a mukaddimar, kwamfuta kansa ba komai, ba abin da ya sani, ba yaren da ya sani, duk abin da ka gani sa masa ake yi. Akwai abin da Bature ya yi programming nashi a kai ya dawo, wannan duk mun yi maganansa ban da shi. Duk wani abin da za ka yi amfani kawai software ne ko hardware, za ka zo ka jona, ka yi installing, ka sa driver, sai ma. To don haka shi kwamfuta bai san Larabci ba, bai san Turanci ba, bai san Faransanci ba, bai san Hausa ba, ba komai a cikinsa, shi yarensa daban, duk mun yi magana a farko. To in kana so ka sa masa Larabci, kai za ka je ka sa, ana sayar da CD a jikinsa akwai wannan ɗin, ko ka hau intanet ka sokar, sai ka zo ka yi installing nashi, ma'ana ka ɗaura akan kwamfuta. In kana son wani yare kowane iri, akwai abin nan ma CD za ka ga ana kiransa multi language. To sai ka ga za ka je ka saye shi, sai ka zo ka zaɓi yaren da kake so ka sa a cikin kwamfuta. To in dai ka sa yaren da kake so ɗin, kana cikin rubutu sai kana so ka canza yare, sai ka danna control, ka danna alt, sai ka danna abin nan ɗin, sai ka ga ya canza maka yare. In ka danna wato in ka danna alt kamar yadda muka faɗa, sannan sai ka danna shift, sai ya canza maka yare daga Turanci zuwa ina? Zuwa Larabci. Ma'ana gashi ina yi, za ku ga a ƙasa gashi nan inda kun ga an rubuta EN, English United States, ina amfani da Turancin America kenan. To yanzu za ku ga zan danna shift in riƙe, sai in sake danna alt ba tare da na bar shift ba, sai ku ga ya canza min yaren. Kun ga ya ce AR, Arabic kenan, sai ya sa baka biyu, sai ya ce Saudi Arabia, ma'ana ina amfani da Larabci, Larabcin Saudiya. In na sake danna alt shift, sai ya ce min EN, English kenan na United States, dan za ka iya zaɓen English ɗin ƙasashe kowane iri wanda kake so. To amfanin shift kenan na biyu. Akwai wasu ma, kawai dai wannan muna faɗan abubuwa ne masu important, masu amfani. Na uku, man a jikin keyboard muna da menene? A backspace. To ga amfanin backspace. Shi kuma wannan maballin amfaninsa shine goge abin da aka rubuta a kwamfuta, amma gogewa ta ɓangaren hagu. Ma'ana kana cikin rubutu sai ka buƙaci goge wani abu wanda yake baya, sai ka latsa shi, sannan da sharaɗin manunin rubutu ya zama yana gaban abin da ake so a goge. In ba haka ba, ba zai goge abin da ake so ba, sai dai ya goge wani abin daban. Bambancinsa da maɓallin delete shine backspace yana goge abin da yake ɓangaren hagu da manunin rubutu, amma shi delete yana goge abin da yake dama da manunin rubutu. To ma'ana akwai delete. Yanzu bari mu yi misalin nan, ga Word, bari mu buɗe. Bari mu buɗe sabon safa. To yanzu misali bari mu girmama rubutun don mai karatu ya kalli komai dangol-dangol. Mai rubuta Shawakat Kwamfuta. To yanzu ina so, ina cikin rubutun nan sai nake so in goge R ɗin nan na jikin kwamfuta, sai in danna menene? Backspace. Kun gani yana goge abin da yake hagu da manunin rubutu, cursor kenan. Wannan abu mai balle mai shiga da fita ɗin nan shine manunin rubutu kenan, cursor mu ko kuma mu ce mouse pointer. To duk lokacin da na danna backspace, za ku ga zai goge abin da yake bayan manunin rubutu ɓangaren hagu. Kun ga E, zan goge T, zan goge U, zan goge P. To amma in na ce in na yi amfani da delete fa, me zai goge? In kana so ka goge abin da abu da delete, sai ka zo, misali ina so in goge, yauwa, yanzu na shiga tsakiyar nan tsakanin O da M. In ina so in goge O, sai in danna backspace. In ina so in goge M, sai in danna delete. Wannan shine bambancin su. Ko in zo wajen Shawakat ɗin nan, zo tsakiya, misali ga A a baya, ga W a gaba. In ina so in goge A, sai in danna backspace. In ina so in goge W, sai in goge, kun ga ya goge na gaba. Har yanzu ina so in goge A a nan, sai in danna delete. Ina so in goge K, delete, A delete, T delete, C delete. To yanzu na ƙara danna delete, ba zai goge ba, saboda ka'idansa yana goge ma abin gaba, wannan kuma backspace abin hagu. To wannan shine a taƙaice bambanci tsakanin backspace da kuma delete. Sannan delete ana amfani da shi ta wajen goge abubuwa da yawa ne, wani bidiyo ne baka so, wani audio ne, wani file ne, duk za ka yi amfani da delete ka goge, sabanin backspace. Na fudu, amfanin space bar. Space bar. To amma kuma ya kamata an muka faɗa mu kawo keyboard ɗin mana nuna wasu abubuwan, duk da dai a cikin wannan namu akwai komai. Yawa, kun gani, wannan shine menene wanda muka yi magana a kansa, shift. Kun gani, wannan shine shift. Kun ga an rubuta shift ɗin, amma control fa ba rubuta gaba ɗaya ba, kun ga an takaita. To yanzu mun yi magana akan shift. Sannan ga kuma tambarin da muka faɗa. Kun ga kowane button a nan wajen yawanci a kansa akwai wani tambarin daban. Kaga A a jikinsa, 1 kai, akwai exclamation mark, 2 akwai tambarin at, wannan akwai hash, wannan akwai tambarin dollar, nan fa akwai alaman wato kamar a ce percentage. To gashi nan dai abubuwa da yawa. To in ka ce kana son ka da ka samu 5, in ka danna direct zai kawo 5. To in ina so in samu alaman percentage nan, kun ga sai na danna shift kun sai in danna shi. To kamar yadda muka faɗa, yanzu mun yi magana akan, kun ga backspace ba rubuta gaba ɗaya ba. Kun ga wannan shine backspace mai goge abin baya, delete fa mai goge abin gaba. To yanzu me za mu ɗauka? Space bar. To wannan babban madannin ba wanda ya kai sa girma, shi ake cewa space bar. Yanzu a kansa za mu yi magana. Sai muka ce shi kuma wannan maɓallin ana amfani da shi ne idan ana so a ba da rata tsakanin kalma da kalma, ko kuma dukkan wani ratan da yake nuna cewa babu alaka tsakanin wannan abin da na gabansa. Misali, kana so ka rubuta Borno State, to dole ka yi amfani da wannan maɓallin, domin in ka rubuta kalmar Borno amma baka danna maɓallin space bar ba, sai ka rubuta state, ga yadda zai kasance. Kun ga zai zama a haɗe kenan. Kaga mutum zai karanta shi, inda yana bin ka'idan karatu, zai karanta shi ne kalma ɗaya kuma ba zai fahimci ma'anansa ba. Amma kalma ne biyu, Borno State, Borno State. Amma yanzu wani zai iya cewa Borno State, Borno State.
Amma asali me? Borno State. To don haka ga yadda zai kasance in baka danna ya abin nan ba, space bar ba. Kaga sai ya zama kalmar abu ɗaya kenan. Don haka amfanin wannan maɓallin shine ba da rata a yayin rubutu. To bari mu gwada mu gani. Yanzu gashi nan, kamar yadda na faɗa, za ka rubuta Borno. To yanzu in dai ban danna space bar ba, kawai na rubuta, zai zama me? State. To amma yanzu bari mu goge, bari mu cire keyboard ɗin mutum ya gani zahiri. A ina son cire keyboard. Wato mai karatu zai ji mana abin da ya gashi gashi da yake ana cikin ruwa na fara, gashi har yanzu dai kamar ma yayyafin ake, ba gama ba. To yanzu gashi na rubuta Borno. To sai in yi me? Ku duba, zan danna space bar. Kun ga ya matsa, space bar ya matsa, space bar. Kun gani? To in ka danna space bar, manunin rubutu ne zai matsa gaba. Shine amfanin space bar. To sai me kuma a gaba? Sai na biyar, amfanin tab. Tab, to shi tab kuma a ina yake? Yanzu mun yi magana akan me? Space bar. Na huɗu daga cikin abin da za mu yi magana a kansa shine menene? Tab. To bari mu gani da a keyboard shi kuma ina tab yake. Za mu ga tab. Wannan shine tab. Me aikinsa? Kana danna, manunin rubutu zai tsalle yadda tsallen da ya fi na space bar. Space bar yanzu misali da kaɗan kaɗan yake matsa, amma tab fa tsalle ɗaya zai matsa da yawa. Misali in kai step tab sau ɗaya, yana matsayin kamar ka danna space bar sau biyar. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To tab ɗaya kawai zai tsalle ya koma. In kana son a ba da rata da yawa kenan, yanzu zan shiga tsakanin Borno ɗin nan, sai in danna tab, sai ka ga ya matsar da shi da yawa, ko kuma zai tura shi gaba. Tab kenan, aikin tab. Kun gani, zai matsar da shi gaba. Amma space bar ba, ku ga da kaɗan kaɗan yake matsa. Tab ba zai matsar da shi da yawa. Shine aikin tab a taƙaice. Sannan kuma akwai wani aikinsa daban a lokacin da za ka yi amfani da keyboard ba tare da mouse ba. To yana da ayyuka da yawa. Sai muka ce shi ma maɓallin tab amfaninsa kusan ɗaya ne da na space bar, amma bambancinsu shine in ka danna maɓallin tab zai ba da rata har sau biyar. Ma'ana idan ka latsa maɓallin tab, manunin rubutu zai matsa gaba har sau biyar, har sau biyar ɗin matsawan da space bar yake yi. Don haka in ka buƙaci ka matsa da manunin rubutu gaba sosai, ko kuma kana so ka ba da rata sosai, sai ka latsa wannan maɓallin, ma'ana na tab. To abu na gaba na shida shine amfanin mai enter. Sai muka ce to bari mu dubi wanne ne enter tukuna. Za ku ga wannan shine enter. Kun ga yanzu a nan ba rubuta ba, amma an nuna maka alaman arrow. Kana dannawa, wato manunin rubutu zai shiga ƙasa kenan, zai koma layin ƙasa. Idan kuma kana so ka ji rediyo a wani abu ne na audio haka ko bidiyo, in ka je kan abin ka danna enter, ka ce shiga ciki kenan, kunna min. To da sauran ayyukan sama da yawa dai, amma a taƙaice yanzu muna faɗa ne a gurguje. Kamar yadda muka ce dama za mu baka a 70% ne na abin da zai kamata ka yi, ka 30 za ka je ka nema, ko kuma mu baka kasa da haka ma, ko mu yi 50-50. Sauran kuma in ka je gaban malami ka zauna sai ka yi, ko kuma in ta gagare ka, ko kuma lokacin da ka mallaki kwamfuta sai ka je a nuna ma a zahiri. To amfanin wannan maɓallin na enter kuma ana amfani da shi ne idan ana so a wuce gaba a manhajar rubutu na Word. Misali kana rubutu sai ka buƙaci ka bar wannan layin da kake rubutu ka wuce layin gaba ko ka wuce ƙasa, sai ka latsa wannan maɓallin, sai manunin rubutu ya wuce layi na gaba. Haka kuma in ka sake latsawa zai wuce layi na gaba har ya je ƙarshen shafin rubutu. Sannan kuma ana amfani da wannan maɓallin don a baiwa kwamfuta umarni. Misali a lokacin da ka kunna kwamfuta ko kuma kake so ka buɗe wani abu a cikin file ko folder ko a bidiyo, Da sauransu, sai ka latsa wannan maɓallin akan abin da kake so ya buɗe, shi kenan sai ya buɗe maka wannan abin a take. Kamar yadda muka faɗa kenan, aikin enter. To bari mu gani shi ma a gurguje. Misali yanzu, ba wannan ba. To yanzu gashi nan ina cikin rubutu, misali ba wai rubutu da tsari ba, ina cikin yi sai na ce ni fa ina so in koma layin ƙasa, nan ya isa, ba sai na cika ba, sai na enter. Kun gani ya koma ƙasa. In na ce har yanzu a ƙasa zan rubuta, sai in sake danna enter. In na ce har yanzu ƙasa zan yi, enter, sai ta ƙasa. Ko kuma misali ina so in rubuta wannan N da O na ƙarshen nan, no, in cire ya zo ƙasa, sai yanzu in kawo manunin rubutu bayansa, sai in danna enter. Kun gani? Ko kuma ina son tsakanin N da O ɗin nan ma kawai ina son raba an kai ɗaya ƙasa, sai in sa nan, sai in danna enter. To haka dai abin yake. In bidiyo ne ina so in buɗe, akwai wani bidiyo misali a cikin kwamfuta, misali bari mu ɗauki mu buɗe wani bidiyo. Kun ga kamar wannan, sai yanzu kansa in yi highlighting, sai in danna enter. Bari ku gani, na ce ya shiga ciki kenan, sai ya buɗe min bidiyon. Kun gani, gashi ya buɗe a QQ Player. Gashi yanzu kun gani, wato karatuttukan da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان
wannan shine aikin menene enter a taƙaice. To bari mu koma kan wannan namu bidiyo da sauransu, sai ka latsa kamar yadda muka faɗa, sai ya buɗe maka wannan abin a take. To kar mai karatu ya shagala, muna magana ne akan maɓallan rubutu, wato alphanumeric keys. Sai muka ce bari mu yi magana akan wasu daga cikin maɓallai masu muhimmanci da yake da yadda ake aiki da su, saboda sauran haruffan sanannu ne. To kuma a nan ne muka kawo ƙarshen bayani akan waɗannan maɓallan na rubutu. Yanzu kuma sai mu shiga yin a bayani akan namba ta uku, wato maɓallan ba da umarni, command keys kenan. Sai a biyo mu. Wato wannan namban ma mun gama. Kamar yadda muka faɗa, su sauran maɓallan ba su buƙatan wasu surutai da yawa, kamar yadda muka nuna. Misali, an muka zo muka buɗe Word, sai muka ɗauko gashi mun buɗe manhajar Word misali. Ga keyboard namu a nan wajen. Kun ga in na danna A, ku duba yadda nake amfani da cursor, kun ga zai cire min A. In ina son B kawai sai yanzu kan B. In ina son C, gashi nan. In ina son D, sai in danna. Kawai shine aikinsa, abin da ka gani shi zai fita. In ka danna tab ya matsa, in ka danna cap lock ya zama capital letter. Kun gani, cap kaga ya zama capital, small, capital, small. Shift mun faɗi aikinsa. Alt mun faɗi, a ba mu zo kan alt ba, za mu zo a gaba ne nan gaba. In ina son 1, kun gani, 2 fa. To in ina son wannan tambarin fa na jike exclamation mark, sai in danna shift, sai in danna. Kun gani? In ina son tambarin at fa, ww at kaza kaza, sai in danna shift, sai in danna wannan. Kun gani? In ina son tambarin dala fa, dola na America, sai in danna shift, sai in danna wannan. In ina son percentage fa, sai in danna shift, sai in danna wannan. In ina son question mark fa, in danna shift, sai in zo kan wannan. Gashi nan dai komai haka ake zahiri. Amma wayannan maɓallan su ne muke da ishirwan ƙarin bayani a kansu. Yanzu dai mun ɗauki tab mun yi magana, mun ɗauki cap lock, mun ɗauki shift, mun zo mun ɗauki menene enter, mun ɗauki backspace, mun ɗauki delete. To yanzu bari mu koma mu sake duba sauran a wajen command keys, maɓallan bada me bada umarni. Sai muka ce maɓallan bada umarni su ne maɓallai guda bakwai waɗanda ake amfani da su don baiwa kwamfuta wani umarni na musamman. Su kuma su ne a maɓallan escape da control da alt da print screen da system da kuma scroll lock da kuma break da kuma pause, ko kuma break ko pause, da maɓalli mai tambarin a Windows. Su ma bari mu ga ayyukansu kamar haka. Wato a taƙaice, Yanzu za mu shiga na uku, don haka ya kamata ma mu katse darasin a nan. Muka zo zama insha Allahu na biyar kenan, sai mu yi magana akan wayannan maballan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A namban mu dai kar a manta, ana son ƙarin bayani, 08027789545. Ko in kana so ka jona wannan maktabar tamu domin ka karu, za ka iya ba da namban ka sa ka cikin WhatsApp a namban da na faɗa ɗin nan, sai ka shiga group. Idan kuma kana son ka sake maimaita kallon wannan darasin, in ka je kan channel namu akan YouTube, Shortcut Computer, za ka samu wannan ma har ma da wasu a darussan da muke yi. Idan kana so ka mori wannan makarantar tamu ta Shortcut Computer, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka yi mana musharaka, ya zama kana tare da mu, ka ba da gudunmawanka na musharaka. Sannan kuma in ka kalli bidiyo ka danna like, saboda mu ga cewa lalle abin yana amfana, ana bukatan sa don mu samu kuzarin da za mu ci gaba da yi. A nan zan tsaya. Wassalamu alaikum.